Da ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato
أول.
ko a nan za mu gane bid'ar 'yan zamani. Alƙali Iyad gashi dai muna faɗa kullum, 476 aka haife shi, 544 ya rasu, shekararsa 68 a duniya. Amma duk malaman da suka zo kafinsa da shi kansa har zuwa bayansa, za mu ga idan an tashi magana ziyarar kabarin manzon Allah, ƙarara ake faɗarsa, ziyaratu qabrihi sallallahu alaihi wasallam. Amma 'yan zamani yau sai suka ce ba za a ce haka ba, sai da ce ziyaratu masjidihi, saboda su a gurinsu ziyaratul kabari haramun ce. Wa iyaz billahi. Ban taba ganin al'ummar da za a ce na bayan su kullum ana ganin batattu ne su, su wa'annan na yanzu su ne gyararru. Kai ma ka san an shiga halaka. Manzo Allah yana faɗa, duniya ba za ta tashi ba sai na ƙarshe sun zagi na farko. To ga halin da muke ciki yanzu. Duk littafin da ka bincika kafin bayyana Ibn Taymiyyah, wato za ka ga duka bayani ake akan ziyarar kabarin manzon Allah, ziyarar kabarin manzon Allah. Shi sa lokacin da ya fito da maganarsa cewa ba a ziyarar manzon Allah, malamin zamaninsa Imam Subki ya yi masa naƙadi, ya ce wannan zance na Ibn Taymiyya zance ne wanda ba a taɓa ji daga bakin malami ko jahili ba. Ba malamin da ya faɗa, ba jahilin da ya faɗa. Wanda ya fara faɗa a duniya shine Ibn Taymiyya. To kuma alhamdulillah, har yau ziyaratu kabari dan nan da ake magana ba a fasa ba dan Ibn Taymiyya ya yi magana. Tun a zamaninsa har ya mutu ana yi, kuma ba za a daina ba tashin alƙiyama. Kullum an je gaban kabarin manzala, tururuwa al'umma da za a nan gani ya wuce lissafi. Ashe wannan ya nuna cewa wancan da'awa da ita yi da wannan surutai da yaransa jikokin suke ta yi bai je ko ina ba. Shi sa Zahabi ma a cikin Siyar A'lamin Nubala da ya tashi magana akan ziyarar kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ba za ka gane yadda al'umma suke da alaka da annabi ba sai ka je bakin kabarinsa, bakin rauda, yana za ka ga cika al'umma ana ta tumanya, a shiga a fita, a shiga a fita, an zo ziyarar manzon Allah. To wannan fa ji Zahabi sai ce wato Allah ya tsare mu da ra'ayin hawarijanci, ma'ana yana naƙadi ga yana yin addu'a ga Ibn Taymiyyah. Saboda haka ziyarar kabarin manzon Allah wato shine abin da yake a addinin musulunci. Duk inda muka duba a cikin littafin malaman baya, abin da za mu gani kenan. Har sai fara ta kai ta kawo Imam Nawawi da ya rasu a shekara ta 676. Imam Nawawi wai sai aka ɗauko littafinsa Al-Azkar. A cikin Al-Azkar ya rubuta babi, ya ce babun fi ziyarati qabrihi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ka faɗa 676 ya rasu. Shi Ibn Taymiyyah 661 aka haife shi. Ma'ana duk da ƙasa ba ta haɗa su ba, gari bai haɗa su ba, ma'ana dai a lokacin shi Ibn Taymiyyah yana nan da rai, amma yaro ne ƙarami. Imam Nawawi ya rasu. To dan mu gane adadin yadda malamai suke a wannan lokacin, abin da ya rubuta a littafinsa irin yadda alƙali ya faɗa, sai ce babun fi ziyarati qabrihi sallallahu alaihi wasallam. Yan zamani da suka zo kwana-kwanan nan, babu shekara 20 ba, kawai sai suka zo suka canja abin da Nawawi ya rubuta a littafinsa, sai suka goge kabarhi, sai suka rubuta masjidihi a gurin, fasalin fi ziyarati masjidihi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan za a je lahira za a tsaya ga Nawawi ga su, saboda ƙaryar da suka yi masa, sannan kuma ga wato izgili da suka yi a janabin manzon Allah. Saboda haka wannan hatsari ne, mu kiyaye kanmu. Eh, shi sa hatta a cikin su wanda suke hankali suna gane yadda al'amuran suke, su fito su warware maganar. Shi sa Allah ya ji kan Dr. Ahmad Bamba, kafin ya rasu yana cikin su, amma sai da ya fito ce ba fa yadda za ka raba al'umman musulmi da manzon Allah, ba zai yiwu ba. Yace ka ce da mutum wai in ya tafi ziyara, ziyarar masallaci ya zo, bayan zuciyarsa tana gaya masa gurin Annabi Muhammad ya zo haka kawai. Yace kuma masallacin wai dan wa ma aka yi shi tukunna? Albarkar wa ya samu? Albarkar manzon Allah ya samu. Kuma a ina ne? Shi sa nake gaya mana kullum, hatta hadisin da suke kamar da shi, la tushaddu rihalu illa ila salasati masajida, bai da alaka da ziyarar kabarin manzon Allah, wallahi bai da alaka. Wannan yana daga cikin kuskuren malamin su da suka ya faɗa, kuma maimakon a rufe wannan ko a rufe wannan a sai ake yadawa, ai wannan abun shine sun tsaya wato tsayin daka akan wannan magana. To Allah ka shirye su, mu kuma Allah ka kiyaye mu, Allah ka bar mu akan tafarkin magabatan mu, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin.